To madalla, sannunku da ƙoƙari abokanan aiki, za mu dora daga inda muka tsaya tare da wannan baiwar Allah. Ga masu sauraron mu, idan ba su manta ba, mun tsaya a inda ta ce mijin nata ya tafi ya batta a hannun yayarsa, kuma ta ce ta fara ɗanɗana kuɗarta. Za mu dora a madadin masu sauraro da ɗaukacin abokanan aiki, mu ne miki lale marhaban a karo na biyu.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To a shirin da ya gabata kin yi bayani cewa ga irin wahala kika fara sha, wace wahala kika fara sha da ya tafi ya baki?
To, masha Allah. So, da ya tafi ya banni, to da safe. Ni na saba a nan mu Hausawa za mu karya ƙarfe 8, ƙarfe 9 in an yi wuta irin da ya kayi a gayance ƙarfe 10.
10.
To da muka je can sai da ita da duku-duku take tashi ma ta fita shop ɗin nata.
To.
Ni kuma ta banni. To da ta fita shiru-shiru ina jira. Daman turan da na je aka kamo wani tuwo.
To.
Na kalla dai na rasa yanda zan yi.
Haka kika auna shi.
Haka dai na dinga auna. Haka na dinga auna shi. Rabi ya shiga, rabi bai shiga ba.
Eh.
Sai dai in daɗa da lemu. To wannan ma duk da aka min irin na bakunta ne kafin ya tafi na idan shi.
Wannan tuwon ma? Ko wannan tuwo da kika rinka afka da ta dole?
Eh, na idan shi ne lokacin aka ɗan min. To shikenan bayan ya tafi gari na wayewa da duku-duku za ta tashi tunda ba sallah za ta yi ba bare wannan. Tana tashi za ta tashi. To motsinta ma wani lokacin in shi yake tashi na in tashi in yi sallah in wannan so.
Mm. Ya kike gane ana kiran sallah ko akwai musulmai a nan?
Eh, akwai musulmai a wajen, akwai Hausawa, akwai musulmai, amma dai su ma musulman sun cakuɗa sun zama kaman kaman su can, eh, amma suna sallah.
Eh. Eh, kamar sai a hankali dai.
So lokacin gari na wayewa duku-duku za ta tashi ta fita. Ni kuma gari ya haske shiru shiru ina jira ga lokacin ga ita ce ranar farko ai da yake da shi muka kwana.
Ranar farko ya kika? Eh. Ran da ya tafi nufi na.
Mun kwa oke ran da ya tafi ba shine ranar farkon nake gaya miki.
Mm.
Ina tashi gari na wayewa. Na tashi na ji tafiyar ta ce to wance ni na tafi. Sai na ce mata to anta a da lafiya, bayan mun gaisa sai ta tafi. To da yake da bakunta ba zan iya magana ba, shiru shiru na ji 8 ta yi shiru, 9 ta yi shiru, ba labari.
Biki fita kin duba?
In na fito ma mutanen ni tsoro suke bani.
Kin duba irin wajen dafa abinci to.
Tsoro suke ban, ga su nan dai wani ki gan shi dai ga su wasu a bibbige dai ko ta ina ba kyan gani.
To. Subhanallah.
Wallahi to na tashi shi da yake tana da wata yarinya ta ɗauko daga can ƙauyen ƙauyen, tana zuwa taya ta noma, ta taya ta girki, tunda ita tana yini a shago sai dare, tun asuban nan in ta tafi sai dare.
Eh. Eh. Sai dare.
Eh, sai dai in haka za ta zo gida ta ɗan yi wani abu, to sai ta ce ita wannan yarinya ta ɗan zo gida ko ta ɗan dafa abinci ko wani abu.
Mm.
Da yake su karyawa ma ba sa yin ta gaskiya sai wajen ƙarfe 1.
Ah?
Wallahi to ina nan shiru shiru rana ta farkon nan na ga 8 ta yi shiru, sai a zuciyata in ce ina ga sai 9.
Mm.
Taran ma ta yi sai na ji shiru, sai na ce 10. Tun ana wasa na ga 11, 12, na ga dai shiru ba wani labari, na zauna tunda ba wanda zan tambaya. Sai can wajen ƙarfe 2 saura sannan ta aiko min da biskit da bobo, ba na mantawa.
Eh? Eh, na 'yan yara.
Na 'yan yara aka aiko min da shi, na ce ta aiko yarinya ta kawo min, na karɓa na ce to na gode, na zo na ci. To ana haka 'yan garin haka sun ga baƙuwa an ka duka za ta zo ta dinga ce musu ku ga mata ƙani na ta zo, su Hausawan musulman za a yi ta zuwa ana gaishe ni kaza da kaza.
Mm.
To suna makaranta haka islamiyya a kusa da gun.
Mm.
So na dan kwana biyu na ga abin ya fara yawa, kullum haka take tafiya ta banni ga yunwa, na shiga wani hali. Ba ta ban abinci sai wajen ƙarfe 2, ba zan iya tambaya ba. Can in ta ga dama kuma ko ta aiko min da kayan miya, ta ce wai gashi in shiga in girkin. To maybe ko ta zata ban iya ba, tunda su suna ga kaman ko Hausa ba su iya ko wani abu.
Mm.
To ni kuma in na shiga sai in dan yi abin da na yi, sai in yi girkin. So ba ma wani abin da in iya ci nasu.
Mm.
Sai wata wannan da ake kawo mini wani lokacin in ƙarfe 2n tai kafin ma a ɗora, da yake gaskiya tun safen nan aka baka wata alala ta gujiya mai tauri haka za a baka a ce ka ci.
Mm. Mm.
So tun daga wannan to sai dare kuma za a ci abinci.
Mm. To, ita ce kaɗai a ciki.
Ita ce a cikina, ita ma bana iya ci.
Lalle ana.
So ga tsoro, mijinta yana ɗan irin ɗan giya ne haka.
Eh.
So in ya zo ya talayi, ni kuma jikina ya ta rawa, bana iya bacci da daddare in ya daye ta bige-bige, da yake ni ina falo su suna uwarɗaka.
Mm. Eh.
A haka muke ya talayi, na shiga matuƙar tashin hankali tunda ni gaskiya ban taɓa gani ba.
Mm.
Sai dai haka a fim in ga mutum ya sha abin maye.
Mm. Mm.
To haka zai shigo, da yake wasu al'adar su kamar ni uwa nake a gunshi.
To.
Zai dinga zuwa kusa da ni, wai zai gaishe ni, irin sai ya tsuguna yana talayi, ni kuma jikina ya haurawa.
Ta. Mm.
Ba na iya bacci, haka nake a gidan nan, gara yunwa. Na zo maina da nake shafawa ya ƙare, ya tafi, ya kai wata ɗaya kenan.
Mm.
Maina ya ƙare, na zo na ce mata maina ya ƙare, ba ni da mai. Sai ta ce min in shafa basilin. Sai na ce mata to basilin ɗin ma ina shafa ran nan babu.
Mm.
Ta dinga dai mun wulakanci kala kala.
Mm.
Ta ce min basilin ɗin ma babu. To ran nan sai ba kuɗi dai, duk kuɗin da ya baya a bani ma bata bani ba, ta riƙe.
Mm.
To kai na ya tsufa, na yi wajen wata ɗaya ba kitso.
Ba kitso.
Sai na zo na gaji, na ce mata, "Anti, ina so in je kitso."
Mm.
Sai ta ce min ba a kitso a nan. Sai na ce to ko za a bani, ko za ta ban mai. Lokacin bana manta man relaxer ma bai fi ₦70 ba.
Mm.
Sai na ce mata dan Allah a bani, ta bani guda ɗaya. Sai ta ce min ba yanzu ba, da sauran lokaci. Sai na yi shiru, na da na zauna, na yi baƙi, na fita hayyaci na, ga yunwa.
To.
In ta zo sai dai ta yi ta min kallon wulaƙanci. Na rasa me na mata lokacin.
Mm.
Na zo lokacin zan yi period.
Mm.
Ba na manta wannan ranar zan yi period, tunda lokacin ina da ƙuruciya, gashi ina amarya, yawancin kayana duka sababbi ne.
Mm.
Kuma ban yi dabara wai ko daga gida in to da auduga ko wani abu ba.
Mm.
To kuma duk tana da shi a shago, kuma ya bata kuɗi. Saboda haka ranar na tambaye ta, na ce, "Anti, ta bani." Ita ce min ba ta da shi. In yi in san yanda zan yi.
To.
Na shiga rudu, na rasa yanda zan yi, na yi kuka, na yi kuka. So in ya kira kuma a waya ya ce min me ya kuke, ba komai, in ce masa ba komai.
To ke me yasa biki gaya min kina shan wannan wahala?
Eh, ni tunani na shine kan zon haɗa shi da ƴar uwar shi, duk daren daɗewa ai zai dawo, zai ga halin da nake tunda ya san ba haka ya ɗauko ni daga gidanmu ba, zai zo zai ga halin da nake ciki.
Mm. Mm. Mm.
Saboda ni a tunani na ina ga kan na gaya masa na zo na haɗa su.
Mm.
So bana manta akwai wata mata lokacin ta zo haka, tana ɗan yawan zuwa gona, ta ce, "Ya sunanki?" Na ce, "Wance." Sai ta ce, "Ashe takwarata ce."
Mm.
Sai na ce, "Eh." To lokacin ta ga halin da nake ciki haka, so ita ce za ta je irin doya busa haka, za ta ɗan dafa haka ta kawo min, ta ce in ci, in yi haƙuri, sai in ci.
Mm.
To lokacin bana mantawa ita ta je ta siyo min auduga ta kawo min, ta ce gashi.
Mm.
Da na gaya mata ma lokacin ba ma ta gane ba, da yake maybe ko su ba sa da shi ne.
Mm.
Sai na gaya mata, ta je ta kawo min. To ina amfani da shi har na kai a haka, na kai wajen wata 2 a wannan hali da nake ciki. Abinci sai biyu za a bani, shi ma wata alalace ta gujiya haka dai.
Mm.
Abincin ma dai cikakke in ci in ƙoshi ba zan iya ci ba.
Babu shi. Mm.
Muna haka ya zo rana ta farko ya dawo, ya ga halin da nake ciki. Ya ce min me yake faruwa? Na ce ba komai. Na ce masa kawai ba na yi rashin lafiya ne.
Mm.
Sai yake tambaya ta, ce wai to ni me na ce? Sai ce gashi gashi. Sai ta ce to eh hakan ne. Sai ta rabu da ni. Sai da ya tafi ya je ko ya dan fita ne haka, sai take cewa ai ta zata zan faɗa, da wallahi na lahira sai ya fi ni jin daɗi. Ni dai sai da sai dai in ta kuka.
Ta ce.
Da ya tafiya na biyu ya banni. To ana daidai lokacin wata kanwar shi ta je wajenta, suka haɗu tare suka dinga min wulaƙanci.
Mm.
Kayana suka sa kendir haka ta wajen akwati na aka ƙona.
To.
Da ita yarinya da ta ɗauko daga ƙauye da ta ga duk yanda suke min, ita ma sai ta shiga sahu.
Eh.
Mijin ne kawai wannan, shi kawai dan ɗan giya ne kuma bai zama, baya zama sai dare.
Baya zama.
To wani lokacin kuma bana jin yaran su, za su yi ta yaran su, su yi ta abin da za su yi, ni bana ji.
Mm.
So sai wannan wacce ta zo ta taimake ni nan ta kawo min, take dan kawo min doya.
Mm.
Sai ta je ta same ta, ta ce idan ta ƙara kawo min wallahi sai ta mata rashin mutunci, ina ruwanta da ni.
To.
To sai da bata na haka ta je shago, sai ta zo a wannan a tsorace haka take gaya min cewa me zai hana in dinga dan shiga makarantarsu, tunda ba nisa ina dan shiga zai ɗebe min kewa da wannan zama da nake shiru da na fita hayyaci na.
Mm.
Nace mata to sai nake dan shiga islamiyya haka, mata ne zalla, wani malami haka yana koya musu.
Mm.
To da yake akwai ƙarancin sani a tare da su, abubuwa da yawa duk ba su sani ba, ‘yan ƙananan abubuwa da ya kamata mutum ya fara sani na addini ba su sani ba.
Mm.
To sai nake dan koya musu.
Kike koya min.
Sai muka haɗu da malamin, ya ji daɗi, ya ce daman wani abun baya iya faɗa saboda mata ne, shi kuma namiji ne.
Eh. Mm.
So ina ɗan kokoya musu, suka ji daɗi, muna ta muka ɗan saba. To sai zamana su ne suke ɗan kamun abinci nake ci, shi ma a ɓoye, in ta gani sai ta hana.
Abinci eh.
A dawowa ta ƙarshe da ya da ina cikin wannan hali, Kafin ya dawo kai amin, sai ta zo ta ce makarantar ma in daina zuwa, daman musulmai munafukai ne.
A'a. To.
Eh, sun je ana gulma mu a sa hijabi na ƙarya. Ta dai faɗa, ta hana ni zuwa. Da ta ga na ɗan fara ɗeba kewa da zuwa karatun, sai ta ce in zauna, babu inda zan je, ba za ni ba.
Eh.
Na ce mata to, na haƙura, na ci gaba da wannan wahalar, tana gana min azaba. Akwai toilet haka a cikin ɗakin, ina shiga dan dare yayi.
Mm.
To daga baya sai ta ce ma in daina shiga toilet ɗin. To da yake daji ne wajen, ba abin da baka gani haka da daddaren nan kai, sai dai in fita da in fita can waje in je in abin da zan yi, amma kan ƙara shiga.
Mm. Dajin.
Haka zan matsi na rasa yanda zan da tashi yarinyar nan na ce ta raka ni.
Raka ki.
Da farko da bata gane abin da suke min ba, sai ta ce to, sai ta raka ni.
Mm. Mm. To masu sauraro, kun san yanayi na labari, kuma ita wannan wadda muke tare da ita ta shiga yanayi na labari har kusan ta kusa samu kuka dukkaninmu gaba ɗaya, amma dai hakan ba zai samu tsaya ba, za mu ɗora domin darasi ne mata 'yan uwanmu na gida su ji yadda ake shan wahalar aure da kuma yadda ake fafatawa. Muna jin ki.
So lokacin ita da tana raka ni fita yin abin da zan yi in dawo.
Mm. Mm.
So daga baya da ta ga su ma sun haɗa kai ba sa yi, sai ta daina raka ni.
Sun haɗa kai. Mm. Mm.
Haka zan fita dole a tsorace in je in yi abu da tsakar dare, ba kukan abin da bana ji.
Da daddaren. Eh.
Haka zan fita in je daji ne haka, sai in fita in yi in dawo.
Tunda daji ne kika ce. Eh. Mm.
Duk na shiga tashin hankali. Ran nan bana mantawa, akwai wani makocin su irin yana sai da fuel haka, fetur a bakin hanya.
Eh. Eh.
So sai barayi suka zo masa, da suka zo masa A'a, suka zo gidan shi.
A hanya. Gidansa?
Eh.
Eh.
To ni da yake daman yanayin da na gani ga yanayin mijinta, to kullum da hijabi nake kwana.
Mm. To.
Bana bacci kwata-kwata, yin ga kamar ko zai iya faɗuwa kaina tunda ban saba ba.
Kuma gashi ke shi a falo, a uwaɗɗaka.
Shi mu a falo, shi a uwarɗaka, shi da matar, haka muke.
Haka kuke kwalabo. To.
Shikenan.
Mm.
To ran nan sai suka zo gun mutumin, da suka zo gun mutumin, su barayin suka fito da shi haka suna ta ihu.
Su ɓarayin.
To jin wannan ihun ya daɗa buɗa ni, ya kaɗan hanci wannan, sai na buɗe window haka leƙa in ga menene.
Eh.
Kawai sai ɗaya ɓarawan sai ya hasko ni da torchlight. To da yana ganin hijabi sai ya ce, "Hajiya, fito," tunda su can ba bai saba ba saba gani ba.
Eh. Ba su saba ganin haka ba.
Sai ya ce in fito in buɗe ƙofa.
Mm.
Ni kuma sai na ce to, na tafi sai na ƙi buɗe ƙofa, yana ta buga in buɗe.
Eh.
To daga can ɗaki sai ta leƙo tana ta min da baki, jikinta na rawa kan in buɗe.
Eh.
Sai na ce mata ai ni ma ba buɗewa zan ba, kawai na amsa ne. Sai na zo na tsaya, jikina na ta rawa. To ana haka kawai muka ji sun harbi shi mutumin.
Kai?
Da suka harbe shi, to ko sun kashe shi ko ba su kashe shi ba a lokacin ba mu sani ba.
Eh.
To jin wannan harbi ya daɗa kaɗa mana hanta.
Ka.
Lokacin sai ba mu buɗe ba, da yayyaye in buɗe na ƙi, kuma da yake ba gun mu suka zo ba, kawai leƙen nan da muka yi ni da wannan yarinya shi yasa ya ce in buɗe.
Kika ƙi. Mm. Eh.
To da na yi buɗewa suka gaji, kawai suka tafi da shi wanda suka zo nema a can, suka harbe shi a ƙafa.
Mm.
Sai daga da safe muke ji. To wannan hali da na shiga lokacin bana manta, na shiga wani hali har sai da aka kai ni asibiti saboda wannan buɗewa da ne da jin ƙarar bindiga a gani ga ita.
Mm. Mm.
To gari ya waye, muka dawo aka dora daga inda ta tsaya, ta ci gaba da mun gana mun azaba.
Da abubuwan nata.
To lokacin bayan na daɗa yin wata na biyu sai ya dawo.
Mm. An samu aikin?
Bai samu aiki ba duk wannan tsawon lokacin bai samu aiki ba. Ina wata na huɗu da aure, tunda na yi wata 3 a Kano kafin muka tafi can garin su.
Mm. Mm.
A can kuma wata 2 ne, na yi wata 1 ya dawo. So da ya daɗa komawa shine bayan wani abu ya faru na ɓarawan nan, sai ya dawo.
Mm. Eh, ya dawo.
To da ya dawo nan ya zo ya ga halin da nake ciki hafi na da, ya tambaye ta me nan, na ki gaya masa. Shine ya dinga masifa haka, ya ce mata ya zai za ta banna haka kaza da kaza.
Mm.
Ta ce eh, ga matar shi nan, ya tafi da ita, ita ba za ta ba za ta iya ba.
Mm. Ba ta iya ba. Mm.
To ana cikin haka sai ya ɗauke ni, sai ya dawo da ni inda muka fara sauka gun wa'annan mutane da suka bashi da ɗaki, inda ya koya musu karatu, tunda a nan ya karatu.
Mm. Mm. Eh, inda ya koya musu karatu. Mm.
To sai suka sauke mu a nan, muka ɗan kwana biyu, sai ya ce za mu dawo Kano, tunda daman ganin gida muka zo.
Mm.
So sai muka dawo Kano. Da muka dawo, na manta wani abu a baya.
Mm. Mm.
Lokacin da nake gidan kafin mu dawo, komawar da ya sai daɗa ɗaukan wata lokacin akwai irin show glass na jere ya bi na ciki ya siyar, ya je ya daɗa yin transport, sai ya tafi da katifa.
Mm.
Kin ga kenan a nashi a hankali zai mai da ni can. Sai ya ɗauka katifa ya tafi da ita, wai ba inda da yake gaskiya lokacin a ƙasa ma nake kwanciya. Sai ya tafi da katifa ya kai mini a zuwa na biyun nan. To da ya zo ya gama abin da ya faru, sai kawai ya haɗa da katifa da abin da ya zo da shi, sai muka koma can wannan gu da muka fara sauka inda ya karatu. So da muka koma wajen muka gama abin da zami, sai ya ce mini za mu da Kano. Sai na ce masa to za mu dawo Kano tunda mun je mun ga gida. Mun ga garinsu. To sai muka dawo gida Kano. To da muka dawo gida Kano, kowa yana ta murna na dawo. Muka sauka a gidanmu. Bayan haka da sati ɗaya kawai sai ya ce wai gaskiya ya rasa aiki a Kano, shi zai koma can ya nemi aiki.
Banda na Kaduna da bai samu.
Eh, nan bai samu ba, dama wani gidan rediyo ne suka gayyace shi wai zai ya je gama buga-buga, nan ma bai samu ba. To wannan zuwa da muka yi shine mai biya tafi wata private makaranta a nan garin Makodi ɗin. Sai ya ce wai zai dinga teaching a wajen. So a inda muka bari kenan, sai ce to tunda ya samu makaranta zai dawo, zai koma can. Sai nake ce masa lokacin, to ai inda teaching ne a private, ai a Kano ma akwai, za ka samu.
Ka iya
Sai ya ce masa shi duk bai gamsu ba, don haka dole ma in koma can da zama.
Masu sauraro, duba da yanayin lokaci za mu ɗan tsagaita shirin, sai dai a biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.